Bismillahirrahmanirrahim. Laifin Mijina Ne, babi na 23. Mami na ɗaki, Abu na shara, Yasmin kuwa na ɗaki. Tunda ta dawo bata samu fuska gun iyayen nata ba. Kuma abin takaici babu wanda ya damu da ya san meye ba'asin zuwan nata. Gashi barista ko kiranta bai yi ba, gashi wayarta na wajensa. Sauƙinta ma akwai password da ta bani idan ya ga WhatsApp da TikTok da kuma Facebook nata. Abu ya taru ya mata yawa, sauƙinta dai shine Aisha ta ce mata tana tafe, shine ta ɗan ji sanyi a zuciya. Mamma kuwa da gangan ta yi banza da ita, tana so ne a bari ta horu kafin ta koma. Don har ga Allah ta fara gajiya da case ɗin Yasmin, shi yasa yanzu ta zuba mata ido. Abu ta gama sharan falo ta shiga ɗakin Mammi ta gyara, sannan ta dawo ɗakin su Yasmin, ita ma a nan take kwana tare da su. Sallama ta yi ta fara tattara ɗakin. Yasmin na kwance tana son ganin Majid, Allah ya sa ta haddace lambar wayarsa. Tana tsoron Baba don yana da mugun zafi, ba shi da wasa ko kaɗan. Tashi ta yi ta zauna tana kallon Abu kafin ta fara magana ƙasa-ƙasa. Abu, ara min wayarki, kuma Mamma tana ina? Tana ɗaki, ni ai bani da waya anti. Baba kuma fa? Baba kuma fa? Ina ga ya fita. Gyara zama ta yau, yanzu zan tafi gidan ƙawata, ki je falo ki ɗauko min wayar mami. Idan ta fito ki ce mata na je siyan kati, kin ji? To anti, insha Allah haka zan gaya mata. Yauwa Abula, kar ki manta fa. To shikenan. Falon ta koma sai ga ta shigo da wayar, dama a nan wayar ke zama kullum bisa tebur. Text ta tura mata inda za su haɗu. Nan da nan kuwa sai ga reply. Text ta tura masa inda za su haɗu. Nan da nan kuwa sai ga reply, ya ce yana cikin Yola. Da haka ta fito, yana nan zuwa. Tashi ta yi ta fesa turaruka, ta ɗauki wayar da jilbab ta saka, sannan ta fice cikin sanda. Bayan layin gidansu ya zo ya yi fakin bayan ta daɗe a tsaye tana jiransa. Ya iso kenan ta shiga gidan gaba ta zauna. Suka gaisa, ya tattara hankalinsa gaba ɗaya ya maida gare ta. Bayan layin gidansu ya zo ya yi fakin. Bayan ta tsaya tsaye tana jiransa ya iso kenan ta shiga gidan gaba ta zauna, suka gaisa, ya tattara hankalinsa gaba ɗaya ya maida gare ta. Ina turarukan bai fito da su ba? Yanzu zan koma na ɗauko su. Ya labarin unguwan naki? Bai kira ba kuma bai zo ba. Murmushi yayi yana cewa idan baya so ya kawo takarda kawai, ya kawo takarda kawai, akwai mai so. Hararsa ta yi ta ce, ni na ce maka na gaji da shi? To bari ka ji, ina son kayana, yanzu ma kiransa zan yi. Ikon Allah, duk marin da ya miki? To kai ina ruwanka ne? Dariya yake. Gaskiya kenan. Da ake cewa babu mai shiga tsakanin mata da miji, ko shaiɗan bai iyawa. Ina son abata. To shikenan, kawo waya mu kira sa ya zo biko. Ka kashe min auren ka huta. Yanzu ma duk kai ka ja min. Gashi kuma kin kasa kira na ai. Ya zan yi da kai? Babu kuwa, Allah ne ya haɗa mu, maybe akwai dalili. Taɓe baki tayi kafin ta ce, let go back to business. Guda nawa ake so? Ni ma ban sani ba, wani friend ɗina zai haɗa lefe, shine na masa magana. So ki kawo gaba ɗaya a kai masa ya zaɓa. Kai amma na ji daɗi wallahi. Allah ya sa ya siya ko 10 ne a ciki. Amin, insha Allah zai siya da yawa, big man ne ai. Allah ko? Shi yasa nake son ki fara zuwa aiki, duk na haɗa ki da customers. But maybe ba ni da rabon yin aiki a duniya. Haba, me yasa kika faɗi haka? In bari na ɗauko turaren. Ta fito ta fara tafiya, ya juya yana kallon ta yana mata murmushi. Harara ta zabga masa yana dariya, komai nata burge sa yake. Ina ma a ce yanzu sakinta aka yi, da sai ya aure ta kuwa. A ƙofar gida ta ci karo da shi yana tsaye ya harɗe hannu yana kallon ta. Nan ta duburbuce ta fara kame kame, daga ina kake? Daga ina kike? Shiru tayi tana kallon sa. Za ki gaya min ko sai na ɓalla ki? Turo baki tayi, to ka damu da ni ne da za ka tambaye ni? Wafa ya ce mu je ciki za ki bayani. Ba rashin kunya ba Yasmin, ni za ki raina hankali, ashe kina tallata kaya a media har da raba content kike yi wa wasu ƙattun banza. Zare ido ta fara, waye ya gaya masa? Ta yi sauri ta shige cikin gidan, ya biyo ta yi sallama. Mamma na falo ta zuba Yasmin ido. Tana shigowa ta miƙa hannu ta ce, ban wayata. A hankali ta miƙa mata kamar munafuka. Zama barista ya a ƙasa kansa a sunkuye. Mami ta kalli Yasmin ta ce, yaushe kika fara online business ba tare da izinin mijinki ba? Shiru tayi tana kallon kafet. Ba za ki min bayani ba ko sai na ɓaɓɓalla ki? Kame kame ta fara ta kasa magana, Mamma ta yi ƙwafa ta ce, ya yi kyau. Ba samun guri ba. Yasmin, har kin iya waya da maza da auren naki? Shikenan, daga yau ko kuɗi aka baki ba za ki sake aikata wannan kuskuren ba. Imamu, ga mata nan na baka, Babu ƴar yayana ne. Ka kawo sadaki a ɗaura maka aure da ita, kuma umarni na baka ba neman shawara ba. Ba Yasmin kaɗai ba, shi barista ya kaɗu iya kaɗuwa. Bakinsa a buɗe yake kallon Mami, fuskar ta babu alamar wasa ta ce, yau Talata, Laraba, Alhamis, ranar Juma'a insha Allah za a ɗaura auren ku. Ka je ka shirya, ni na gama magana.
Tana gama faɗin haka ta tashi ta yi ɗaki. Kallon juna suka yi kafin Yasmin ta samu damar fashewa da kuka. Ta sanya hannu a ka tana ihu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Wayyo Allah na mutu. Wani mugun kallo ya jefa mata kafin ya tashi ya fice. Abu kuwa tana ɗaki ta ji an ambaci sunanta amma bata ji sauran zancen ba. Zama ya cikin mota, haƙiƙa Mamma tamkar uwa take a wajensa. Tun bayan rasuwar mahaifiyarsa babu wacce ta riƙe sa cikin matan baffanninsa irin Mammi. Kasancewarta aminiya gun mahaifiyar tasu. Tun lokacin da ya rasa mahaifiyarsa ya maida Mamma tamkar uwa a gare sa, ita ma ta ɗauke sa a matsayin ɗa, saboda kullum sai ta ajiye masa abinci safe da yamma. Wannan zuwan da yake ne ya jawo shaƙuwa tsakaninsa da Aishu, ya ɗauke ta tamkar ciki ɗaya suka fito, kuma ya kamu da santa amma ya kasa furtawa. Suka zama tamkar abokai, tare suke shawara da komai. Kwatsam aka kawo zancen aurenta da Suleiman. Wannan dalilin ne yasa har rana irin ta yau ya kasa bayyana sirrin zuciyarsa, kuma dalilin da yasa ya fara soyayya da Yasmin kenan. A lokuta da dama idan ta yi mishi abu yana raga mata ne darajar Mami da Aishu, kuma ya lura cewa cikin dangin nasa akwai wanda ba sa son auren, shi yasa baya son a musu dariya. Kullum cikin haƙuri yake da zaman nasa, amma yanzu ta ya zai zauna da mata biyu? Ya Allah ka kawo min mafita. Shiru yayi yana tunanin shin waye zai fara tunkara da wannan zancen, don babu alamun wasa a fuskar Mammi. Shin wace ce Abu? Da alama dai wata 'yar ƙauye ce daga jin sunan. Ya Allah, shi baya son, ya tsani ƙazanta. Gashi 'yan ƙauye kuma babu wayo babu wayewa bare tsafta. A hakan ne wai an sama masa mafita. Idan ya ce baya so kuma Mamma za ta zama abin dariya cikin family ɗin mahaifin nasa. Dama kullum haushinta suke ji irin yadda take da shi. Dama Aisha ce abokiyar shawara. Tun tana 'yar yarinya yake faɗa mata matsalarsa. Ya daɗe zaune a ƙofar gidan kafin ya kunna motarsa ya yi gaba. Zuciyarsa fal tunanin wannan babban lamarin da ke shirin tunkaro sa. Aure cikin kwana 3 kuma bai san wacce zai aura ba. Wacce kala ce, ya halayyarta yake da sauransu duk bai sani ba. Can cikin gida kuwa ta gama rusa kukanta, ta biyo Mami ɗaki tana kuka tana bata haƙuri, amma ko kallo bata ishe ta ba. Bare ta saurare ta. Ɗakin su ta koma, Abu na zaune, tana ganin ta taso. "Anty, me ya same ki kike kuka?" "Shut up, munafukar banza. Dama da biyu ashe kika liƙe min, to Allah ya isa tsakanina da ke. Kuma wallahi kika yadda kika shigo gidana sai na baki mamaki. Dan zan rufe ido na nuna ban taɓa sanin ki ba a rayuwata. Shegiya maciya amana kawai, butulu." Jikinta yayi sanyi duk da cewa yarinya ce, amma ta ɗan fahimci wasu abubuwan daga cikin kalaman nata. Don haka take neman ƙarin bayani wajen Mami, amma bata san yaya za ta fara tambayar ba, don yarinyar akwai hankali da nutsuwa. Falo ta koma ta zauna don ta lura Yasmin a harzuƙe take. Zama ta yi ƙasan kafet, dama ba ta zama bisa kujera. Tun zuwanta gidan abinka da wacce ta girma a hannun kishiyar uwa. Dama marainiya ce, mamanta ta rasu, a hannun Yadikko ta girma. Ta sha azaba iri-iri, shi yasa ta tashi da nutsuwa da horon aiki. Mamma ta ji labarin zaman da take gidan uban nata ne, yasa ta yi hikima ta ɗauke ta kamar hutu za ta yi. Amma dama niyyarta ba za ta maida ta ba. Mamma ta fito za ta shiga kicin kenan ta hango Abu zaune ta zabga tagumi. "Abu, me ya faru kika zauna haka?" "Babu komai Mammi. Na ga Anty Yasmin ne sai kuka take. Na tambaya kuma bata faɗa min ba." Murmushi Mamma ta yi ta ce, "Rabu da ita, ba ta da hankali. Anjima idan na zauna za mu yi magana da ke, kin ji?" "To Mammi, yanzu me za a ɗora? Na ga rana ta yi. Anty Siyam dai ta ce na mata ɗan wake kafin ta dawo." "Ba za ki yi ba. Ai ke ba 'yar aikinsu ba ce, idan ta dawo ta yi da kanta. Zauna ki huta abinki. Yau ni zan mana girkin." "Haba Mamma, ina zaune kuma za ki kama aiki? Ai hakan bai dace ba sam. Kin kusa zuwa ɗakin ki, ki ta aiki Abu har sai kin gaji." Rufe ido ta yi cike da kunya. Mamma na dariya ta wuce kicin. Nan ma sai da ta biyo ta tana kama mata, nan suka ɗora abincin rana. Hannayensa na cikin aljihu yana tafiya. Tun daga nesa ya hango ta, nan ya kafa mata idanu don bai taɓa ganin ta da lipstick haka ba. Ta yi kyau kamar a sace ta, ta fito tamkar wata Balarabiya. Hankalinta na gun wanda suke guduwa da sport cars ɗin da ke wajen. Hoodie ne a jikinta ya kama jikinta, ya fito da damatsan hannuwanta. Gashi nan ya gyara a kwance, ga ɗan gemun nan nasa. "Hi, sorry I keep you waiting." "It's okay, ya kiyaye gida?" "Lafiya alhamdulillah, ya office?" "Lafiya. You refuse to come ba?" Murmushi ta yi ba ta yi magana ba. "Ba za ki zauna ba ne Hajiya?" "Sai na faɗa?" "Eh, sai kin ba da permission." "Zauna to." Murmushi ya yi kafin ya zauna. "Thanks for honoring my invitation." "Never mind. Ya shirin tafiya?" "Alhamdulillah, na ga gobe kawai nake jira." Ware ido yayi, "Gobe kuma?"
Yeah, war haka ina Yola insha Allah. Da yanzu shikenan haka zaki tafi without saying bye. It's not fair, Aisha. Sorry, it's okay now. Yanzu tell me, yaushe zaki dawo idan kika tafi? How? Yaya bai baki lokacin dawowa ba ne? Let not talk about him, please. Gaya min me yasa ka ce you want to meet? Babu komai. I feel that ba kya cikin good mood ne. And even yanzu fuskar ki ta nuna. Ni am okay. You are not. Dan Allah ka bar ni. Na bar ki amma ba zan taɓa barin ki har abada ba. Ina tare duk rintsi. Lumshe ido tayi tana kallon wani ɓangare gaba. Kallon ta yake yana jin zuciyarsa babu daɗi. Tabbas tana cikin matsala amma ya kasa magance mata. Ya tsani ganin ta cikin damuwa ko da na second ɗaya ne. Aisha, aure zan yi. Da sauri ta juya tana kallon sa, da gaske yaya? Dada ta ce dole sai na yi aure. To yaya, ka ce maka baka shirya ba mana. Wallahi ta dage lallai lallai sai na ƙara. Zan je na bata haƙuri. Murmushi yake ce mata, ke waye nawa? To me yasa baki son na ƙara auren? Shiru ta ita ma bata san dalili ba, amma haka kawai ta ji bata son ya ƙara. Tell me. Ni ma ban sani ba. Kishin Hamman kike? Hararansa ta yi, akan wani dalili zan yi hakan? Yan uwantaka. Za ka ji da gulmar ka ai. Eh, na ji, na gode. Wayarsa ta fara ringing, ya duba ya ce, "Excuse me." Tashi ya koma gefe ya fara waya, yana waya ta ƙura masa idanu. Wani abu na taso mata daga cikin zuciya. Ta yi saurin kawar da tunanin ta mai da hankalin gun masu wasanni har ya gama ya dawo. Aisha, wannan fushin na menene? Ni na ce ina fushi da wani? I feel very weak idan na ga fuskar ta haka. Please, ta yi murmushi, bana son ganin fushinta. Murmushi ne ya subuce mata sannan ta ce, yayi, zan koma gida. Gobe tare za ku je airport? A'a, Bolt zan ɗauka. Haba, wai haka kawai? Ko dai yaji zaki ne, Aisha? Dariya ta yi sosai kafin ta kalle su ta ce, na muka kama da mace mai yin yaji? To ni idan zan tafi sai da takarda, babu zancen wani yaji wallahi. Allah ya sa, dan ni gaba ɗaya hankalina ya kasa kwanciya da wannan tafiyar taki. Khairan insha Allah. Allah ya sa mu je. To ki sha ko ne sai mu tafi tunda an ƙi faɗa min damuwarta. Thank, I'm okay, ba zan sha komai ba. Mu shikenan mu je, ai ni yanzu ba zan yi gardama da ke ba. Salon ki fara fushi da ni bayan kin min nasiha. Murmushi dai ta tashi tana wasa da car keys nata. Suka fara tafiya, gaba ɗaya sun gama burge mutane don ba ƙaramin dacewa suka yi ba. Zaka ce wasu couples ne. Motar ta suka shiga, ta kalle sa da ce, ina zan yi dropping naka? Gida. Ban zuwa. Ban ce ki shiga ba. Okay, which area ne? Oho, fitina. Murmushi tayi tana kunna motar, ya ce, gaskiya ni a cire wannan glass ɗin. Akan wane dalili? Ban kalli idanuwanta ba. An daina wuce gona da iri malam. Insha Allah ban wucewa sai ya zama halaliyata. Shiru tayi bata kula sa ba suka fara tafiya. Sauke numfashi yana jin babu daɗi cikin ransa. Yanzu shikenan da gobe ba zai ƙara ganin ta ba. A lallai zai yi kewarta ba kaɗan ba. Don har ga Allah. Yaya, rabin raina. Shiru tayi ta kasa magana. Menene rabin rai? Ba komai. Please tell me. Yaya, ka yafe min idan na maka laifi. Ras gabansa ya faɗi. Ya kike magana irin haka ne, Aishu? Rayuwar ce babu tabbas. Yanzu kana tare da mutum, anjima ka ji babu shi. Allah ya sa mu cika da imani, amma ni baki taɓa min laifi ba. Allah ya tsare min ki, ya kai ki lafiya ya dawo da ke lafiya. But I surely miss you. Yaya, kuka nake son yi. Subhanallah, me ya faru Aishu? Please ki samu waje ki yi parking. Zuciyata babu daɗi ko kaɗan. Inna lillahi, wa ya ɓata miki rai? Please stop the car. Bata yi gardama ba ta yi parking a gefen hanya. Ta haɗa kanta da sitiyari ta fara kuka a hankali. Bai hana ta ba saboda wani lokaci idan mutum ya yi kuka yakan samu relief. Sun share minti 5 shiru, babu mai motsi cikinsu. Kafin ta ɗaga kai idanuwanta sun yi ja. Ashe glass ɗin ne ya ɓoye fuskarta, ya kumbura da alamun ta daɗe tana kuka. Kallo ɗaya ya mata ya kau da kai, ji zuciyarsa ta tsinke. Ba zai iya kallon ta ba a haka. Sorry rabin rai. Allah ya yaye miki dukkanin matsalolinki, ya faranta miki, ya kawo mafita cikin lamuran rayuwarki gaba ɗaya. Amin ya rabbi, na gode yayana. Allah ya miki albarka rabin rai. Hope kin ji sauƙi yanzu, kin samu relief ko? Gyaɗa kai tayi ta ce, good, Allah ya dawwamar da farin ciki a rayuwar ƙanwata. Amin, thanks. Yanzu ki yi breathe in and out sau five sai mu tafi. Babu gardama ta yadda ya ce tana sauke numfashi a jere har sau biyar tana lumshe ido. Baki da ruwa ne cikin motar? Babu. Ok, mu je can gaba ki siyo ruwa. Ok, a tunaninta shi zai sha ruwan. Ta tada motar suka fara tafiya. Can ta hango masu ruwa, ta siya roba ɗaya ta miƙa masa. Ya kalle ta ya ce, ke za ki buɗe ki shanye. Bana jin ƙishi. Yes, I know. Amma zai sanyaya miki zuciya, okay? To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.